Yawwa, to insha Allahu za mu fara. So kamar yadda muka saba duk sati muna magana akan akwai wuta ne? To. Yawwa, muna magana akan best trade, best candle to trade. Kandalan da ya kamata ka zaɓa idan ka zo yin trading. So insha Allah su za mu ci gaba da tattaunawa a kai. Yawwa, in ka zo yin trading, wanne chart pattern ya kamata ka duba, wanne structure na market ya kamata ka duba, sannan kuma wanne candle ne ya kamata ka yi trading da su. Yawwa, insha Allahu za mu ci gaba da tattaunawa akan wannan har sai mutane sun fahimta insha Allahu yadda ya kamata. So yanzu insha Allahu za mu fara, za mu shiga chart mu ɗan dudduba mu gani wane candle ne kamata a ko da yaushe mun tashi trading mu zaɓa mai trading da su, kuma a wanne yanayi, wane irin kasuwa, a wane yanayin kasuwa ya kamata kuma mu yi wannan trading ɗin. Yawwa, ina fatan ana ji na, in ana ji na sai a rubuta ana ji. Za mu ci gaba. Ok, to insha Allah, so za mu fara in Allah da. Yawwa. To, nan ga chart ɗinmu. So, wane candle ne kamata mu rinƙi zaɓa in mun tashi trading? Su za mu ci gaba da duddubawa. Ko da yaushe in mun tashi trading, na farko muna duba market structure. Yawwa, kamar yadda nake gaya muku ko da yaushe, abin da in ka tashi yin trading, me ya kamata ka duba? Market structure naka. Yawwa, ba wai kawai ka kai ta shiga trading anyhow ba. Ya kamata ka tsaya kai ƙoƙari ka samu market structure naka. Ka ga yanzu kamar a nan, a market structure namu, idan ka duba nan, tun daga nan za ka ga market tana higher high, higher low, higher high, higher low. Daga nan fa market sai ta koma lower low, lower high, lower low, lower high. So a nan in ka tashi trading, nan gurin za ka ga kana da engulfing zone a nan. Ka gani kana da engulfing zone? Nan ma ga zone ɗinka mai kyau. Me yasa wannan engulfing zone bai maka aiki ba? Can kana da engulfing zone, nan ma kana da engulfing zone, amma kuma duka ba su yi maka aiki ba. Saboda me? Abin da ya sa bai maka aiki ba shine, ko da yaushe ka duba kana da double top a nan. Na gaya muku in kana da double top baya sauraron wani, bai cika sauraron wani key level ba. Ko da yaushe idan ya zo za ka yi expecting ya maka breakout. Ka ga nan kana da first top a nan, nan kana da second top a nan. Ina fata ana gani. Ana gani kuwa? So ana gani? In ana gani a rubuta. Ok, kaman ba network ne. Ok, network ne ɗan tsaya. So ana ji na yanzu? Network ne ɗan maƙale. Ok, to za mu ci gaba. Network ne ɗan tsaya. Yawwa, to za mu ci gaba. Network ne ɗan maƙale. So bari in dawo baya. Bayanin da nake shine na ce duk lokacin da ka zo yin trading, me za ka rinƙi la'akari da shi ne? A market structure ɗinka za ka rinƙi la'akari da shi. A nan gurin idan ka duba market structure ɗinmu, a daga nan Area za ka ga market yana higher high. Za ga market ɗinka daga nan yana higher high, higher low. Ka gani, yana higher high, higher low, higher high, higher low. Daga nan fa sai market ya canza structure, ya koma lower low, lower high. Ka gani? So idan ka zo za ka yi trading a nan gurin, in ka zo za ka yi trading a nan, abinda za ka la'akari da shi shine a nan gurin, duk da nan gurin kana ganin kana da engulfing zone a nan. Ka gani, gashi nan ma na zana shi, kun gani, nan kana da engulfing zone, very nice one. So me yasa market a nan gurin bai reverse ba da ya closing a ciki? Da ya closing a cikin engulfing zone ɗinka, guda ɗaya ne ya aiki a nan. In ka duba nan, engulfing zone ne, the hot area here, kana cikin zone ne nan. So amma wannan da ya zo ya closing, kaga yayi unfolding, amma wannan kuma sai ya ƙi yin unfolding. Me yasa bai unfolding ba? Sai ka duba market structure ɗinka ne. Nan beginning of the trend ne, nan farkon trend ɗinka ne nan gurin, nan shine farkon trend ɗinka. So kada ka yi expecting market ya maka ya juya a nan wajen. Nan farkon trend ne nan gurin in ka duba. Yawwa, nan farkon trend ne in ka duba. So market ba dole ne juya maka a inda kake da farkon trend ba. Ka gani, gashi nan, nan kana da double top, first top nan, ga second top a nan. So ko da yaushe idan kana farkon trend, abinda za ka yi la'akari da shi shine za ka expect idan ka ga wannan, in ka ga reversal pattern, so za in yi unfolding, so za ka expect market ya ɗan yi, ya yi gaba, ya yi ƙasa. Yawwa, so shi yasa ka ga a nan gurin ga engulfing zone, amma market ya juya a guri ɗaya, amma da ya closing a cikin nan gurin, kaga bai juya ba. So kaga saboda wannan, ga shi nan kana da engulfing ana, sannan ga wannan dragonfly doji continuation ne ana, ka gani? So a nan za ka iya trading wannan candlestick. Wannan candlestick ɗin, ka gan shi nan, za ka iya trading ɗin shi duk da kana engulfing zone, in dai har ka gane market structure ɗin. First reversal at one deviation, second at two deviation. So kuma ka samu me? Ka samu zone, engulfing zone, market ya juya so ɗaya sai engulfing. So market ba zai, saboda double top ɗin nan, market ba zai reverse a cikin wannan engulfing zone ɗin ba. Yawwa, ba zai reverse a cikin wannan engulfing zone ba. So idan ka kana da engulfing zone a kusa da double top, a kusa da double top, to best kada kai trading ɗinsa, kawai ka haƙura, kada kai trading ɗinsa. So ko da yaushe abin da aka rinƙi a dubawa kenan. Yawwa, so best trades da za ka rinƙi ko da yaushe, na ga muku, ka samu two reversal pattern, two reversal a area guda ɗaya. Ka samu reversal biyu a area guda ɗaya, insha Allahu zai wahala ka ga ka samu failure. Kaga kamar nan gurin, a nan kana da first reversal, a nan kana da second reversal a nan, ka gani? So kaga sai engulfing ɗin nan ya unfolding, sai engulfing ɗin nan ya unfolding. To kaga wannan trading, zaka iya trading wannan engulfing ɗin. Amma wannan spinning top ɗin fa, ai spinning top mun yi magana a kansa cewar at key level reversal ne, yana reversal a key level. So nan gurin key level ne, gashi nan, ga key level ɗinka, ka gani, nan key level ne. So kaga wannan spinning top ɗin, sai ka rabu da shi kawai, kada kai trading ɗinsa, kuma ka kai continuation, kada kai reversal. In ka samu wannan yayi unfolding, shi kenan, sai ka ƙyale, sai ka haƙura. So a nan fa kaga first reversal, double bottom at one deviation, sorry, at two deviation, second reversal, morning star at one deviation. Kaga ga trading mai kyau. Kaga za ka yi trading after wannan morning star ɗin, ga wani doji na, za ka yi trading wannan candlestick ɗin, ga wannan strong candlestick ɗin. Idan kuka tuna, mun yi high probability trading setup, highest probability trading setup. So kaga irin wannan candle ɗin, ka gani, highest probability trading setup ne. In ka same shi after reversal pattern, ka samu wannan dojin, sai ka samu wannan candle, kaga za ka tafi da bias. Kaga spinning top, za ka tafi da bias, ka gani? So kaga anan gurin kana da trading Trading guda biyu masu kyau. Yawwa, za ka samu trading guda biyu masu kyau cikin minti nawa? After wannan morning star ta yi unfolding, kaga cikin minti 3 kana da trading guda biyu, kana trading biyu. Saboda me? After wannan candle za ka yi cikin minti 4 kai, sai bayan wannan candle ɗin sai kai wannan candle ɗin. So kana da trading guda biyu cikin 4 minutes. So ko da yaushe in dai har za ka rinƙi duba market, kana dubawa yanda yanayin market structure ya kasance, so insha Allah zai wahala ka ga kana samun problem. So kun ga anan ɗaliban da muka yi karatu da su a nan, a nan gurin muka yi karatu da su, a nan muka yi karatunmu da su. In kuka duba, yauwa, mun yi karatunmu ne a daidai nan. So bari mu sake dubawa. So duk lokacin da ka ga market ba shi da kyau, sai ka avoiding market mara kyau, ka je ka nemi market mai kyau. So ka ga a nan gurin, in ka duba nan gaba ɗayan nan gurin, market ya yake tafiya. Kaga structure market ɗinka. Ana ji na kuwa? Sai in ga kaman ba a ji. Ana ji? In ana ji a rubuta mu ci gaba. Ok, to bari mu ci gaba insha Allah. Yawwa, so kaga nan, kaga market ɗinka a nan, market sama kawai ke yi. Ka gani? Ka gani? So a nan gurin kaga ko da yaushe me zaka nema? Call option zaka nema. Kada ka sake ka nemi buy option. Saboda me? Market ɗinka kana uptrend. So a nan situation ɗin, wanne trading ya kamata ka yi? Wane candle ya kamata ka yi trading? Abu na farko a nan area, ko da yaushe za ka nemi buyers candle. Kaga za ka yi trading, kaga za ka yi trading wannan candlestick ɗin. After wannan engulfing ɗin, za ka samu rejection daga me? Daga 2 daga 1 deviation. Sannan ka duba kana da wicks a nan, kana da change of polarity. Karatun da muka yi ɗazu, change of polarity a nan. Ka gani? Kana change of polarity. Bari in zana shi ku gani yadda yake. A nan gurin kana da change of polarity. Bari mu zana don ku gani sosai. In ka ɗauki horizontal line, in ka zana nan, ka ga nan? Kula da kyau, za ka ga change of polarity. Karatun da muka yi ɗazu ɗin nan, da yamman nan. Bari in ƙara thickness ɗin line don ku gani sosai. So ka gani? Ka gani? Ka ga nan kana change of polarity a nan gurin. To idan market ya rejecting daga nan after breakout, so sai ka tafi da buyers kawai. Ina change of polarity naka? In ka duba nan muna da me? A nan muna da support a nan. Support. Kaga support, kaga resistance, kaga resistance, kaga breakout candle, kaga rejection, kaga nan, sai ka tafi da buyers. Hankalinka kwanci, sai ka tafi da buyers. So after wannan candle ɗin ma, wannan candle ɗin, wannan high wave candle ɗin nan, in ka samu rejection daga any key level ko 50%, amma baka samu rejection baka haƙura. In ka samu rejection a 50% na wannan candle ɗin, Ko wannan key level ɗin, kaga wani key level nan, gashi nan, in ka samu rejection daga shi, shi ma sai ka tafi da buyers. Saboda me za ka tafi da buyers? Saboda kana da higher high, kandilanka suna tafiya a higher high. Ka gani, wannan yayi breaking higher high na wannan, wannan yayi breaking higher high na wannan. So za ka expecting market ya dan ƙara tura gaba. So kaga a nan gurin kana da trading guda biyu shi ma'ana. Wannan in ka samu rejection, best trade dai gashi nan, wannan na farkon nan, after wannan engulfing, breaking, breakout na me, na change of polarity area, then kawai sai ka tafi da buyers, sai ka tafi da buyers. So ka gani, so a nan fa, a nan gurin kaga a nan waɗannan dojis ɗin ba za ka yi trading a nan ba, duk da kaga change of polarity ne, amma ka samu breakout, market ya dawo gurin ya closing. Kaga confirmation ɗinka in za ka yi reversal trade, wannan ne, nan gurin ne confirmation ɗinka, nan ne confirmation ɗinka, saboda after breakout na key level, market ya dawo ya sake juyawa. So idan ya dawo shine za ka expecting market ya sake juyawa. So kaga idan ya dawo maka wannan morning star ɗin, ga ta nan mai kyau, in confluence with hammer candlestick, sannan at 20 EMA da kuma change of polarity area. So kaga kana da strong reason za ka yi trading wannan candlestick ɗin, za ka yi trading nashi. So kaga nan kana da trading ɗaya, yawwa, saboda nan gurin ya riga ya zo maka resistance, to kada ka yi trading wannan candle ɗin, ya zo maka resistance already. So kada ka yi trading wannan candle, amma an kai trading wannan guda ɗayan is okay. Yawwa, kaga wannan is very nice to trade, wannan candle ɗin. So ka gani, so daga nan gurin kuma in ka duba market fa gaba ɗaya gama trending ɗinsa. Daga nan in ka duba market ya gama trending ɗinsa. Saboda me ya gama? Za ka ga first reversal at 2 deviation, second reversal at 1 deviation. Ina reversal ɗin yake? Abin da muke cewa reversal, ka samu reversal pattern. Yawwa, ka samu reversal pattern shine abin da muke so. Yayi reversal pattern yake? Gashi nan mun samu reversal pattern, mun samu evening star ana. Kun ga evening star ga ta nan, sai market ya dawo, ya dawo, ya dawo, sai sake yin wata evening star ɗin, multibar evening star. Ka gani, sai ta unfolding. Da ta unfolding me? Ka ga wannan candle ɗin, tunda baka samu rejection ba, wannan candle mai kama da hammer ɗin nan, kada kai trading ɗinsa. Amma me wannan za ka yi trading ɗin wannan candle ɗin. Very nice. Za ka yi trading ɗinsa. Shi ma wannan continuation ne, za ka yi trading ɗinsa. Ka gani? Wannan marubozu continuation ne, shi ma za ka yi trading ɗinsa. So ka ga nan kana da trading guda nawa a nan gurin? Kana da trading uku fa a nan. Idan kana tsaya kana lura fa, in ka ɗan samu kai haƙuri ka samu reversal pattern, first reversal at 2 deviation, second reversal at 1 deviation. In Allah ya taimake ka samu wannan reversal pattern ɗin, wallahi a gurin zaka gama trading ɗinka. Trading uku, biyu, zaka rinƙi samun opportunity a cikin wannan trend ɗin. In dai market ya maka, ka ga volume, zaka rinƙi ganewa da volume yana increase na volume. Mun yi shi a da yan mentor, shine mai running candle, shine volume ya increasing a cikin candle. Zaka ga candle yana tafiya, yana shooting down, baya kakkautawa. So a lokacin da kaga candle baya kakkautawa, a lokacin da kaga candle baya kakkautawa, to ka san cewar me, volume din market ya karu, market zai yi ƙasa sosai. Yawwa, market zai yi ƙasa sosai. Yawwa, so saboda haka a koda yaushe idan ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka samu me, ka samu reversal a masu kyau, first reversal at one deviation, second reversal at two deviation, so insha Allah za ka ga baka da case, baka da problem. Za ga kana trading ɗinka cikin sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba. Yawwa, kamar yadda ka san shi price action fa, in ka ga yana maka wahala, to daga kai ne, kai kake mayar da shi mai wahala. Yawwa, Zai wahala ka samu strategy mai sauƙinsa. Me sauƙinsa? 'Yan candle kawai kai zaka nema fa kai trading ɗinka. Ba wai an ce ka tsaya gaba ɗaya kai zooming out, kai ta jira market sai ya zo nan extreme level za ka yi trading ba. Ka sake jira sai ya sake zuwa extreme level za ka yi trading ba. A'a, ba haka ake biɗa ba. Abin da ake bukata shine kawai ka ɗan samu area mai kyau, ka samu ɗan pattern ɗinka, kai trading ɗinka. Me kake nema? Riba. Za ka yi surviving a kasuwa insha Allahu, kuma za ka rinki samun riba sosai fiye da yadda kake tunani. Sai kafin mai jira wanda zai wuni yana jiran opportunity, daga ƙarshe bai samu ba, sai ka fi shi samun kuɗi a wannan kasuwar. Akwai wanda za ga yana jiran opportunity, zai wuni bai samu opportunity ba, sannan maybe ma daga ƙarshe ya samu opportunity ya samu loss. Amma kai ko ina opportunity ne. As a price action trader, ko ina kana da opportunity. Duk inda ka duba, in dai za ka jira minti 1, minti 2, minti 3, minti 4, minti 5 zuwa minti 15, za ka samu opportunity guda ɗaya as a price action trader. So amma idan ka je kana in wani strategy kake amfani da shi, sai ka wuni baka samu opportunity ba. So kaga ba za ka haɗa mai trading da price action da mai trading da other wannan setup ba, waɗanda za ka ga yana da wahala. Sometimes mutum sai daɗe yana faman neman opportunity bai samu ba. So amma price action baka da case, baka da case in dai har kana bin, kana bibiya abubuwan da muke a classes, a class ɗin da muke hawa ko da yaushe, kana bin su dalla dalla, baka gaggawa, kana yin haƙuri, kana yin haƙuri, insha Allah za ka ga baka da case, baka da matsala. Nan da nan za ka rinki samun opportunity, kana trading ɗinka cikin sauƙi, cikin kwanciyar hankali. Za a ga na hau trading ba na wuce minti 5, minti 10, minti 5, minti 10 na gama session ɗina fa. Sai dai ka zama greedy a kasuwa shine za ka rinki samun matsala. In ka zama greedy ka ce rana guda za ka yi kuɗi, to gaskiya za ka samu matsala. Duk wanda ka ga yana trading, haƙuri yake yi, yana samun abin da ya samu. Yawwa, da kaɗan kaɗan ake haɗawa, ake yin, ake tattarawa, sai ka samu me sai ka samu opportunity kai trading ɗinka cikin sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba. Yawwa, so kamar yadda nake gaya muku, kun gani, bari mu sake duba gurare da ya kamata mu trading. So kaga duk irin nan gurin, duk irin nan, kada kai trading ana, kada kai trading ana, saboda mai reversal pattern guda ɗaya ka gani, kana tunanin market zai yi ƙasa, kaga engulfing ɗin, sai ga yayi sama, sai ga yayi sama. So amma nan gurin idan ka duba nan, ga gurin trading nan mai kyau. Saboda me ya zama gurin trading ana? Kaga idan ka duba nan, nan kana da first reversal ana nan gurin, ga first reversal nan, one deviation, sorry, two deviation, first reversal a two deviation, ga second reversal ɗinka a one deviation. So anan duk inda ka samu market mai kyau, ka samu opportunity mai kyau, so anan za ka yi trading mai kyau. Kaga anan, kaga trading ɗin da zan yi nan kawai after breakout na 200 EMA ɗin nan, zan samu rejection daga me? Daga a 100 EMA ko wannan Bollinger Band ɗin. Ok, after breakout na 50 EMA ne ma. So zan samu rejection daga 50 EMA ko 50% na wannan candle ɗin, ko daga Bollinger 2 dB, 1 deviation ɗin nan, sai in tafi da bias a wannan. Saboda me? Ranar na gaya muku cewar idan market ɗinka ya yi trap, idan candle ɗinka ya yi trapping a tsakanin EMA, ko da ka ga reversal pattern, yau ne ma muka yi magana, ko da ka ga reversal pattern, za ka expecting weak candle, very very tiny tiny candles ka gansu nan a ciki. Saboda me? Kana consolidation area tsakanin 50 da 20 EMA, 50 da 20 EMA. Amma after breakout fa, ka fita daga consolidation area. In ka duba tsakanin distance ɗinmu tsakanin 50 da 100 is far, wajen candle uku ne tsakaninmu. So a nan za ka samu opportunity ka trading ɗinka tunda kana da distance tsakanin EMA. Amma idan ka ga EMA sun cunkushe guri ɗaya, ka gansu a guri ɗaya a makale, so gaskiya is dangerous, Very very risky kai trading. Saboda me? Kana consolidation area. Kaga nan gurin ga even ga morning star na, kana expecting ta unfolding. Saboda sakamakon kana between 200, sorry, between 50 and 20 EMA, to shi sa sai ga ta yin unfolding. Next candle ya yi ƙoƙarin ya tafi sama, shi ma saboda kana between 50 da 20 EMA, kaga ya makale. Amma market yana yin breakout, me ka gani? Sai ga kandalan ka sun ware. Ka gani? Sai ga kandalan ka sun ware. So saboda haka ko da yaushe abin da zaka rinƙi ƙoƙari kenan, ka daina trading in ka ga market yayi trap, in ka candle yayi trapping between EMAs, idan suna so close together, to kada kai trading a gurin, kada kai trading a gurin as a price action trader. Yawwa, so kaga ga gurin trading mai kyau a nan gurin. Ka gani? First reversal at one deviation, second reversal, first reversal at two deviation, second reversal at one deviation. Shikenan, ka samu opportunity a nan, za ka yi trading mai kyau. Ka gani? Ka ga first reversal pattern shine in form of evening star at two deviation, second reversal, another evening star at one deviation, formation of double top. Ka gani? So kaga trading ga suna rababa a nan gurin. Za ka sha trading masu kyau a nan gurin. Da ka tsaya ka ga yanayin market kawai, da ka ga increase na volume, ka ga market ɗinka baya kakkauta wajen tafiya. Masu running candle, wanda muka yi running candle, sun gane abin da nake nufi an na ce increase na volume a market. Ka gani? Da ka ga market ya yi increasing na volume, me za ka yi kai kuma? Sai ka nemi kandalan da ya kamata ka yi trading da su, tunda ba kowane kandala muke trading da su ba. Kun sani muna yin continuation, muna yin a reversal trade da wasu kandala. Su kaga a nan gurin, in ka duba market ɗin ka yi trapping between EMA, za ka ga yana yin tiny tiny candles. Ka gani? Kaga ƙaramin candle ɗaya, kaga ƙaramin candle biyu. Ka gani? So after breakout fa, kaga sai market ya ware. Ka gani? Sai market ya ware. So kaga anan ni ba zan yi trading anan ba gaba ɗaya cikin wannan EMA din, in ba na kula da running candle yadda ya kamata ba. In na kalli running candle yadda ya kamata, zan iya trading. Amma idan a lokacin ba na concentration na ganin candle yadda yake tafiya, to kwata-kwata ba zan trading a tsakanin 50 da 100 da 200 ba. Zan bari market sai ya yi breaking 200 EMA da wannan spinning top din, sai in tafi da sellers. Marubozu, in tafi da sellers. Inverted hammer, in tafi da sellers. Dragonfly, gravestone doji, in tafi da sellers. Ka gani? So kaga anan za ka samu trading masu kyau. Kaga ga ta hammer nan ma, ka gani? So market ya maka trend mai kyau. Ka gani? So saboda haka ko da yaushe idan EMA ɗinka kana kusa, kaga ga wata hammer ɗin nan mai kyau ita ma, sai ka tafi da sellers. Ka gani? Trading guda nawa a cikin wannan momentum ɗin? Kaga kana da trading ɗaya. After marubozu kana da trading ɗaya. Ka gani? After wannan hammer kana da trading ɗaya. Ka gani? After me gravestone doji kana da trading ɗaya. Sai wannan ya sunanta, hammer candlestick, kana da trading. Kana da trading ɗaya, biyu, uku, hudu. Kana da trading guda hudu a ɗan iya wannan pattern ɗin da ya to. Ka gama session ɗinka, ba sai ka tsaya kana ta ɓata lokaci ba. In ka tsaya ka haƙura, ka samu reversal pattern, ka kalli running candle, ka samu momentum, za ka iya gama session ɗinka a lokacin. Za ka iya gama session ɗinka complete a lokacin, baka da case. So kawai abin da za ka rinƙi yin ƙoƙari shine ka rinƙi identifying ɗin a trend direction, trend structure, running candles wanda muke yi a class kullum na 'yan mentor. Running candles is very very important. Ka rinƙi kula da su, running candles. Ko da yaushe idan kana ganin momentum, za ka ga increase na volume. Increase na volume shine ka kula da running candle ɗinka. Za ga suna tafiya, ba sa tsayawa, ba sa gaggauta. Ko sun samu key level, za ka ga kawai yayi breaking, yayi penetrating. Duk lokacin da ga ka samu double top, first reversal at two deviation, second reversal at one deviation, sai ga market ya to da ƙarfi, yana tafiya da volume, Da ya zo key level sai ga ya bige shi, ya yi penetrating nashi. So ka san ka samu volume duk lokacin da ka samu continuation candle a wannan situation din waɗanda muka yi. Duk kun san su dai, continuation candles wanda muka yi su. So ka san a lokacin kana da good market wanda za ka yi trading ɗinka sharp sharp, ka yi trading ɗinka, ka yi ka gama ba tare da ka ɓata lokacinka ba. Saboda me? Price action trader baya son ɓata lokaci a market. Ka zauna awa 1, awa 2, awa 3, awa 4, awa 5, ba ma yin haka mu 'yan price action. Price action traders suna ƙoƙari su samu opportunity ne da wurwuri su yi trading su bar kasuwa. Kai trading ka bar kasuwa, kar kan me news ya ritsa da kai, kan me bad market ya ritsa da kai, kan me market ya zama bashi da sentiment, volatility ya ritsa da kai, duk irin waɗannan. So shi yasa da mun ɗan tsaya mun samu ɗan opportunity mu trading uku, hudu, biyar, mun tashi. Wani zubin ma an kai mai kyau guda ɗaya ka samu ribar ka, sai ka tashi. Yawwa, in kai mai kyau guda ɗaya in ka samu ribar ka, sai ka tashi. Yawwa, so mu price action traders ba ma ɓata lokaci, muna trading ne based on experience. Yawwa, muna tsaya mu zaɓu good good candle an da ya kamata mu trading da su ba tare da ɓata lokaci ba. Ba ma son wasting time. So in dai har kana wasting time a kasuwa, shine za ka gaji, the emotion zai kama ka, gajiya za ta kama ka, abubuwa da yawa, obstacles zai kawo maka da yawa wanda zai sa kai ta losing kuɗi. So amma ka iya price action, kasuwarka a hannu, da ka yi trading ɗinka ka fice da ribarka, da kai trading ɗinka ka fice da ribarka. So ko da yaushe abin da muke ƙoƙarin koyawa kenan, mutane su rinƙi a fahimtar yanayin kasuwar nan. Idan har kana fahimtar kasuwa, to wallahi baka da matsala. So matsalar dama a ce ka shiga kasuwa baka san ma me kake ba. Yawwa, ka shiga kasuwa baka san me kake ba, za ka yi ta losing money. Wannan kasuwa an gaya muku dole sai an koya fa. Yawwa, dole sai ka koya, sai ka natsu, ka san structure market din. Yawwa, so kun ga a nan gurin, kun ga ana, ka ga nan very nice pullback. Muna da flat 200 EMA. Duk lokacin da market ya yi mai ya breaking 200 EMA, me yake faruwa? Zai reverse. Mun yi wannan, in yana flat ba a trading a kusa da shi. Ka gani, sai ya yi breaking. Kaga a daidai 20 EMA din nan, ga wata round number nan, ga 20 EMA, ga middle Bollinger Band. Zan tafi me? Zan tafi da sellers, zan tafi da sellers. After dark cloud cover, dark cloud cover, rejection from 50% of this candle. Ka gani, rejection 50% of this candle, zan tafi da sellers. Simple. Zan trading guda biyu, ba zan yi wannan na spinning top din ba. Saboda me? I'm closer to wannan round number da kuma wannan, ya sunan shi, a wannan EMA din ina closer. So kaga ba zan yi trading a nan ba. Yawwa, zan bari mai market ya sake break out, ya sake yin break out. In ya sake break out, sai amfani da running candle, amma da running candle. Sannan ga engulfing zone ma, very nice one. Yawwa, kaga wannan candle ya yi closing a engulfing zone. Ga engulfing zone ɗinka, sai in tafi da buyers da wannan, sai in tafi da buyers da wannan. In na tafi da buyers, wannan candle ɗin bai rejecting daga kowane key level ba, zan ƙara tafiya da buyers da wannan dojin. Zan samu good entry point, sai in tafi da buyers shi ma, sai in tafi da buyers. Yawwa, so ka gani, so a haka a price action yake. In dai har ka iya, insha Allah kana ganin yanayin structure kasuwa, ka san me za ka yi, ba sai ka tsaya kana ɓata lokacinka ba. Yawwa, da ka ga yanayin structure kasuwa, ka san me, ba ɓata lokaci, za ka shiga trading ɗinka, kai trading ɗinka ka fita. Ka ga nan gurin ga trading mai kyau nan, very nice one. Na gani a nan muna mai major downtrend, pull back from 20 EMA in form of me, wannan double top ne. Duk da dai Second top ya ɗan fi a first top tsayi, amma double top ne. So a nan gurin kaga nan key level ne mai kyau. Ga wata round number na, gashi mun breaking me, mun yi breaking a 20 MA, amma fa nan consolidation area ne. Kada kai trading wannan wanda ya breaking 20 MA din. Kar kai trading wannan candle din. Wannan candle za ka yi trading after ya yi unfolding. Dark cloud cover sai ta yi unfolding. In kana consolidation area kana so kai trading, ka bari sai pattern ɗinka ya unfolding. In dai bai unfolding ba, kada kai trading. Saboda me? Wannan red green, red green, wannan zai iya koma green. So amma kaga ya ki koma green, gashi ya samu resistance daga wani key level, gashi na, sai ka tafi da sellers. In ka tafi da sellers, za ka jira. In ka jira, me za ka jira? Za ka jira wannan candle ɗin saboda ya closing a 2 deviation, a 1 deviation I mean. Ga hammer candlestick na, sai ka tafi da sellers. Kana tafiya da sellers, sai ka haƙura, saboda nan gurin kana engulfing zone. Ka gani, kana engulfing zone. Yawwa, abin da ya sa ma wannan hammer din ta yi unfolding, saboda mai wancan double top din shi ya yi pushing ɗinta down ta yi unfolding. Ba don haka ba ma ba za ta yi unfolding ba, ba za ta yi unfolding ba. So kaga idan kana da engulfing zone, sai ka rinki duba saman ka, me ya faru, me ya faru a sama? Double top ne ya to da momentum? A'a, ba double top ne ya to da momentum ba. Healthy market kake, strong market kake, consolidation area kake, to ka san me za ka yi a engulfing zone. Yawwa, ka san abin da za ka yi a engulfing zone. So ko da yaushe abin da muke ƙoƙari mu ta nema kenan insha Allah. Ko da yaushe ina gaya muku, duk gwagwagwar da ake a kasuwan nan fa, kawai ka gana ina ne buyers za su shiga, ina ne sellers za su shiga, shikenan ka gama da kasuwa. Ka gani, ga wani downtrend, ka gana, gashi nan downtrend, first reversal at two deviation. Ka gani, first reversal at two deviation, second reversal at one deviation. Ga hammer candlestick mai kyau, very nice hammer. Ka gani, parcel line pattern ya yi unfolding, inverted bullish hammer, then continuation. Wannan baka buƙatar rejection. Hammer baka buƙatar rejection fa. In ka samu hammer mai kyau, especially market ya yi double top, you don't need any rejection, za ka tafi da buyers. Another hammer, duk da bata breaking higher high ba, hammer ce, continuation ne, za ka tafi da buyers. Sai mai high wave candle, wannan spinning top, shi ma za ka tafi da buyers. Kana da trading guda nawa? Ɗaya. Kana da trading biyu, kana da trading uku a jere a nan gurin. Saboda mai? Sakamakon ka samu wannan first reversal at two deviation, second reversal at one deviation. Shine kawai dalili, shine kawai dalili ka samu wannan. So za ka expecting trend. So forex trader, masu yin trading din forex ko masu yin crypto, yan makarantar mu masu yin forex da crypto da masu volatility index, kada ma kai trading baka samu wannan first reversal at one deviation, second reversal at two deviation ba. Inda har kana son riba mai kyau, ka bari ka jira ka samu mai first reversal at one deviation, second reversal at two deviation, shikenan za ka samu riba. Kaga as a forex trader, kan ma ka biyo wannan trend din. Ga wani trend nan ya je daga Bollinger ɗin nan, kan ma ka biyo shi, za ka iya ganin ya juya kawai, za ka iya ganin ya juya. Amma fe wannan fa da ya maka double bottom ɗin nan, ai yanzu ka samu lokacin da za ka bi trend, sai ka bi trend ɗinka hankalinka kwanci. So ko da yaushe abin da za ka rinƙi la'akari da shi kenan. Abin is very very simple. Yawwa, ba shi da wani wahala, especially a price action. Yan candle ne kawai za ka tsatsinta, kai trading ɗinka, ka fita, ka samu ribarka a insha Allah. So ina ga za mu ɗan dakata. Idan da mai tambaya sai tambaya, sai a rubuto tambaya. In kuma babu mai tambaya, sai mu tashi insha Allah. Sai sannan muna nan muna yin registration insha Allah. Ba mu rufe ba, muna registration har yanzu, tunda ba mu daɗe da fara ba, satin da ya wuce muka fara.
Yawwa. So idan da mai tambaya zai iya yi. Inda mai tambaya ya tambaya. Inda mai tambaya, ga wani Abubakar ya ce, Abubakar Sadiq ya ce, "Assalamu alaikum, please malam, ina son ƙarin bayani akan price action." To, price action dai a strategy ne wanda ake amfani da shi ake trading a kasuwa based on me reading candlestick. Ana amfani ne kawai a reading candlestick, a karanta yanayin candlestick, me zai faru, predicting na next candle, shikenan, shine price action. Yawwa, mu ce a nan market zai juya, ko kuma nan market zai ci gaba, nan market zai tsaya zai juya, nan market zai ci gaba, nan shine kawai, nan sellers za su shiga, nan buyers za su shiga, shine price action. Dalilin da muke duba mu gani mu ce buyers nan za su shiga, sellers nan za su, shine price action din. Dalilan da zaka gani ka ce buyers nan zan yi buy ana ko zan yi sell a nan, shine price action ai. Amma based on candlestick, candle zan gani in ce nan buyers ne za su shiga. To wannan candle din, abin da ya faru a jikin candle din ya nuna min cewar buyers za su shiga, shine price action. Very simple. Yawwa. Wannan ya ce, "I have question." So kai tambayar ka mai tambaya. Shi kuma wannan ya ce, "Ina so in yi registration." Sai ka yi magana ta lamba ta WhatsApp. Lamba ta tana nan 08034673856. Idan ka shiga profile ɗin wani account ɗin, in dai zaka kalli bidiyo ɗaya, biyu, uku, za ka ga lamba ta a jiki. Ɗaya, biyu, uku, za ka ga lamba ta, na rubuta ta a jikin bidiyon. Yawwa. Sai kai magana ta WhatsApp, zan maka responding insha Allah. Masu tambaya, mai cewa yana da tambayar na ya rubuto mana tambayar. Ya ce, "I have question," amma bai rubuta ba. Idan da mai tambaya ya yi. Inda mai tambaya ya yi sai mu karkare. Sai wannan ya ce, ina so na yi, ok, na gani. "Assalamu alaikum malam, ina da tambaya akan trading din volatility index. Shi ma the same strategy ne?" Yes mana, in dai har ka iya price action za ka iya trading volatility index sosai ma kuwa. Sosai ma kuwa. Ina da account a volatility index, ban cika yin bidiyo a kansa ba ne. Amma wata ran insha Allah zan ɗan yi videos akan volatility index. Za a gani shi ma muna trading ɗinsa da price action sosai. What is round number? Round number ita ma support and resistance ce. Ga tana. Ɗalibai duk sun santa, ina jin kai ba ɗalibi ba ne, ko kuma in ɗalibi ne baka je advanced class ba. Akwai wata, akwai, tana da bayanai da yawa. Akwai mai 00, akwai mai 0, akwai mai 02, akwai mai 03, akwai mai 04. Kowace da yanayin ƙarfinta. Yawwa. So tana buƙatar dai dogon bayani. Shine round number. Ka kamar nan gurin ga round number nan. A nan. A jikin chart ɗina ga wani layi nan. Duk wannan layin da kake gani round number ne. Round number ce. Round number ce. Round number ce. Round number ce. Amma me? Wacce akwai wacce take aiki za a ganta mai 005, akwai mai 004, ina jin mai 004 kai, da mai 003, da mai 002. So a taƙaice kenan ita ce round number. Sai wannan ya ce kuma, "Na yi maka magana a WhatsApp baka buɗe ba." A so ina jin yanzu yanzu kai min ko? Maybe yanzu yanzu kai min ina live ɗin nan. Ba matsala, zan amsa maka insha Allah. Zan amsa ma in Allah yarda. In kuma ka daɗe da yi ba tun yau ba ne, ka sake yi min. In kuma a yau ne zan duba. In a yau ne zan duba. Ok, to yi haƙuri da Allah, wala mutane ne da yawa sosai. Ka sake min yau, sai zan maka responding. Yi haƙuri, abubuwan ne suna da yawa mutane. Sometimes message ɗin yawa ya yi ƙasa, ban samu na duba ba. Tun da ya kai 2 months sai ka sake min magana. Insha Allah zan amsa maka.
Suleiman, Allah ya saka da alkhairi, na gode. Please, za mu so wata rana ka yi mana posting ɗin bidiyon videos namu. Ban gane a magana ka ba, ka ce za mu so wata rana ka yi mana posting ɗin videos. So ban gane ba namu, I don't understand. Yawwa, wannan za a sa shi a YouTube. Wannan muna yin recording, za mu sa a YouTube. Duk sanda muka yi recording muna sawa a YouTube insha Allah. Sannan kuma ranar Sunday ma za mu hau live ƙarfe 2 na rana, shi ma muna hawa ranar Sunday. Shi ma muna yin recording muna sawa a channel ɗinmu na YouTube, a Price Action Real Traders sunan YouTube channel ɗinmu. So duk mai so sai je subscribing. Yana nan ma na sa shi a profile ɗin wannan account ɗin, in ka danna zai kai ka insha Allah. Amma ana Suleiman, ban gane cikakken abin da kake so ka ce ba. Sai wannan ce Allah ya biya mu ɗalibanka sai hamdala. To masha Allah. Yawwa, inda mai tambaya yi, in babu za mu karkare. Eh, Awwal Sabo, eh, insha Allah. So in ba mai tambaya fa za mu tashi. So za ma so muke kai 1 hour, bari mu ga recording ɗin in ya kai awa 1. To. So da ɗan sauran time inda mai tambaya yi, da ɗan sauran lokaci. Idan da mai tambaya yi, in ba mai tambaya na ga duk an gane. Ga wasu kuma yanzu suke joining mun gama karatu. Akwai masu yin joining yanzu duk mun gama karatu. Masu yin gifts, na gode. So ina ga dai an fahimta insha Allah. So za mu karkare zuwa ranan Sunday ƙarfe 2 na rana. Ƙarfe 2 na rana insha Allahu za mu wannan. Wannan ya ce bai ga namba ta ba. Namba ta kuwa ai ba ta da, tana nan a WhatsApp ɗina kuwa. Sorry, tana nan akan profile ɗin wannan account ɗin na TikTok ɗin nan. Bari in gaya maka: 08034673856. Ita ce lambata. 08034673856. Za ka ji ina faɗa, sai dai ba profile ɗin na ka shiga ba. In dai shi ka shiga, to dole ma za ka ga lambata. In dai za ka ga bidiyo biyu, uku, huɗu, sai ka ga wanda na sa lamba a jiki. Ina ma faɗa da bakina ma. So ina fata ka ɗauka, Yusufa. Ina fatan ka ɗauki lambar.
To, insha Allahu dai za mu karkare. Sai zuwa ranar Sunday insha Allahu a ƙarfe 2 na rana. Yawwa, so na gode, sai an jima.